Albarka abu ta Allah ce. Ka kuma yanzu wannan shi ba ma namu.
Daga ɗan ƙwarya-ƙwaryar kamfanin samar da magungunan gargajiya na Abdulhadi Zawiya Gusau, za mu shiga da mai kallonmu a tashar talabijin na Bahasan, wato Bahasan TV, a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Albarka, wanda masu karin magana suka yi mata laƙani da cewa in an ƙiya a kai maki dole, ko kuma a kai maki tilas, kamar yadda masu karin magana suka yi. Wato wannan shiri dai ya bibiyi abubuwan da wannan bawan Allah wato Abdulhadi Zawiya yake yi a wannan kamfaninsa domin samar da magungunan gargajiya masu inganci da kuma tagomashi.
A masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye dai muna wani ɗan ƙware-ƙware kamfani na mai saida kayayyaki na magunguna na gargajiya da ma na waje. Amma bari dai mu bakku da manajan daraktan wurin don mu ji cikakken sunansa daga bakinsa.
Sunana Abdulhadi Ibrahim Zawiya Gusau.
To ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
To gashi wannan ɗan ƙware-ƙware kamfani naka, mun ga al'amura da dama daga na Hausa har ma wasu daga ƙasashen waje. Kamar ya kuke samar da wa'anga kayayyaki ga al'umma?
To ka san in Allah ya saka cikin hulɗa to zama ita. Tun dai muna ɗan ƙoƙarin muna ɗan fara da na Turawan har mun ha gano ashe namun ma sun ɗan hina su, sai mun ka faɗaɗa cewa bari mu inganta namun dai. Kuma alhamdulillah ga sunan ana ta samun ci gaba da kuma fa'idantuwa insha Allah.
Kamar nan mina ne nan?
Wannan goran yaji ne. Yana maganin sanyi sosai da kuma ciwon gwiwa.
Wannan fa?
Wanne ne? Wannan ana ce mai karki, ba a hawanka da wando. Shi a karki.
To idan muka juya ta ɓangaren waje, ga wasu nan cikin bawa hukka. Kamar za ka bayyana mai sauraro sunayensu da abubuwan da suke.
Ƙwarai kuwa, ka ga yanzu wannan ai karki ne ko? Wancan ana ce mashi kashkaki wannan. Wannan kashkaki kenan. Sai kuma shi wannan ana ce mashi ranar cikin leda ana ce mashi kalinjant, shi na waje ne. Shi na waje ne shi, amma yana da amfani dan wankin ƙoda aka yi da shi. Shi ba yakan ɗan ba da glucose ba, yana da ɗan yaji da ƙanshi da ɗanɗano. Shi ne nan cikin ledan nan, saboda yana da tsada mun kaɗan ɓoye shi saboda kada ya riƙa faɗuwa ga banza.
Kanumfari fa?
A kanumfari ga shi nan. Kanumfari shi ya kaga sananne ne wanda kowa ya sani ne. Kanumfari kowa ya san shi. Sai ganyen shayi shi kuma akwai green tea, akwai black tea. Amma dai green ɗin shine ake sha dan masu tumbin nan, irin ƙaton cikin nan da ka gani. Ana samu ne ga mata ko ga maza. In suna ɗan dafa shi green tea ɗin, to sai ga ya saukar da tumbin a hankali, ana ɗan ragewa insha Allahu rabbi.
To wannan ɓarayi fa?
Wannan maganin sanyi ne masu tudda ruwa ga gaba. Infection kenan aka ce mai da turanci ko? Ga yana ka gane nan. Maganin sanyi ne masu tudda ruwa ga gaba ko masu bushewar jiki, ma'ana babu ni'ima da ƙuraje. To insha Allahu rabbi ana samun sauƙi in an ka sha shi.
To masu ɗan ƙaramin ƙarfi suna amfana ko a wannan wuri?
Ai babu tsada, abinda ko da 200 ka zo sai mu baka 200, mun cika ma kuɗi 500. Ai ba kuɗi aka yi ga hulɗa ba, ka dai ci abinci, tunda ba kuɗi za ka yi ba, dole sai ka yi kuɗi a dai warki. Mu shi muka fata, kai malam Nura, a dai ci abinci. 200 ma sai mu baka. Ka gan shi nan ko 500 na gani sai in ɗan ci abinci sai a saki. Ka gani ba a riƙewa. Ba a riƙewa tunda in ka yanzu ka kalli abin da Turawa ka yi, su ɗauko magani wa gari wa gari irin su Falajin. Naira 100 yake har yanzu kwalin nan ko. To su ba su raga suka raga mutane, balle mu. Mu ma sai mu raga wa mutane, ya zamanto dai an yi abu an samu lada kuma an samu la'ada, ba sai an yi kuɗi ba.
To ya kuke da abokan hulɗa?
A abokan hulɗa alhamdulillahi babu laifi.
Sukan shigo?
A sukan shigo, illa dai yanzu an samu tawaya.
Saboda mutum yanzu wani ma ba ta lahiya shi kai ba, ya samu dai ga ɗan ci abinci, amma dai ana ɗan shigowa wani ɗan ciwon ya ɗan mai yawa, yakan ɗan lallaɓo haka nan.
To
Kaga shi yanzu wanganan sabulu ne na wankin gaba na maza ko mata, takurewar al'aura da kuma ƙaiƙayanta shi wannan ba. Wannan kuma kaga ai zuma ce da dabino aka yanta. Kaga dabino kuma glucose yaka bayarwa, da dabino da kanumfari an ka haɗa, an ka dahi, an ka tace, sai an ka yi. Sai wannan kaga turare ne, ana ce mai turaren Alhaji Abdullahi. Shi kuma ga jiki aka shafa shi. In ka shafa shi ga jikinka maza ko mata, to ɗan wannan ƙanshin sai ɗan jawo ka dai gane ai. Yawwa, ba sai an dogon buɗewa ba, gane. Yawwa. Wannan kuma kaga ai cinnamon ne ko? Ka gani ai ko? Ya ce mai cinnamon, ko kuma ana ce mai cinnamon, ana ce mashi kuma wannan da Larabci girfat. Ana ce mai girfat, ana ce mai kuma cinnamon, ana ce mai haka nan. Sai kuma shi wannan ana ce mashi alzafaran. Wanga alzafaran kenan, maluma suke amfani da shi don roƙon Allah ko don maganin jinnu, wannan da kake gani. Sai wannan kuma yaji ne dakan maza, akan ɗan sa shi ga abinci yayin da mutum ya ɗan ji sai a hankali sai ya sa abin ya ɗan ji daɗi, sai a ɗan amfani da shi, shi wannan da kake gani. Sai kuma shi wannan shi ma maganin infection ne, ka gane ga yanan. Wancan ganyen shayi ne, shi kuma wannan ganyen shayin kaya kaloli ne, shi na kamfani ne ma, nan garan ma ake buga shi, kamfanin waye sunan shi Indadu. To maganin na da kyawu, Lipton ne na ganyen shayi, shi ma sa shi ake cikin ganyen shayi, yana da amfani na ake shi, kaga yana da kyawu kenan. Wannan kuma yayin da jikin mutum ya saki, especially mata, in ta ɗan sa shi ga jikinta sai ta koma bajin, kamar irin masu haihuwa su samu 'yan matsala, ko kuma irin sanyin nan mai kama da dusar gala, za ka gani kicif kicif ba kyan gani, tsakabri yana wari. To ya ka matsa shi sai duk ya kore ki duk abin da a cikin mara, sai ga ɗaya kwana biyu uku ɗaya cikin ikon Allah an samu waraka. Shi ma bai da tsada, ƙwara guda jikka muka sai da shi 200. Kaga ba matsala mutane ba, albarka abu ta Allah ce. Kaga kuma yanzu wannan shi ba ma namu ba ne, kaga dai ba namu ba ne, shi kuma masu matsanancin ciwon mara to su suke amfani da shi. Ka gan shi dan ɓalli kaɗan ake dafawa, ka gan shi nan, sai ka tun daga Ogun State can su Allah ya ba shi, mu nan ba mu da shi. Ogun State su Allah ba wanga, ba mu da shi nan. Sai wancan ana ce mai tsinciyan maza, wancan tsinciyan maza kenan. Wancan da kake gani ɗayan zogale ne, bayan ɗayan to ɓawon ma nashi, wannan karan nashi, saboda ai shi ya sha rana ai ko, to shi yake sa ya yi maganin sanyi, al'aura ta ƙara tsawo daidai adadin tsawon ɗayan zogalen. Shi wani abin da ka gani ga ta ɗayan zogalen nan, to wannan dogon da ka gani, wannan tsawon nashi na ɗayan zogalen, in dai kana daka shi, insha Allahu rabbi za ka ga abuka tana ɗan ƙara tsawo kamar adadin ɗayan tsawon ɗayan zogalen. Ka san abin na Allah ne, tunda abun ba wanda zai ci maka an saukan mai da wani littafi na magani, ilhama ce da Allah maka ilhama. In ka kai ko sai ka samu lokaci, sai ka je ka yi research, sai ka zauna, sai ka gwadi, sai ka gwada. In kai sa'a Allah da abun yayi, shikenan ka samu wurin cin abinci. Amma ba wani cewa na gada ko gado da ya, a magani ilhama ne wallahi. In Allah ya lamunce maka, in kai sai yayi. Amma yanzu haka saboda an samu ci gaban zamani, malaman lahiya na ba mu shawarwari, to in ka samu magani to sai ka karɓa takwali, sai ka je ka biya kuɗin ka lab, masu famasi, sai ka ba su kuɗi, ka biya su, su ƙara mu abin inganci, su baka abin da kamata a ce ka auna shi daidai yawan kaza. To in ka auna shi daidai yawan kaza, insha Allahu rabbi, da wala ga mutum ya kece da zawo an kwasai an mayan masu. Don haka kada ran kada handai.
Dama kenan kuna ɗan samun horaswa gare su.
Ai muna samun horo gare su, sannan suna ba mu certificate. Yanzu ma kamin mu suka yi ba girma ba arziki, duk wanda bai da certificate to ba su bari ne.
Kame shi suka yi su kulle. To jama'a su in sun ka bakka, ai sai ka halaka mutane. Ka ba su magani su kece da zawo kuma a mai masu ta wallahi tallahi. To don haka ga yanzu dole ne sai ka rajista da su, su baka takarda, sannan su tantance ka. Kuma ga hukumar NAFDAC, ita ma bata ban mu ba. In ka ce ga magani, maganin sa ƙiba ya kai, sai su saye, sai su na'urori, sai su zuba su gani, da sun ga ƙwaya ciki ta maganin ƙiba, wallahi sai dai ga mota Hilux fara ta zo kawai ta rungume ka ta cikin daji. To hakan ga dai alhamdulillah muna ɗan bin abin dai a hankali dai yadda dai babu laihi dai. Kafin dai Allah ya ƙara kawo na buɗi. Ake ci mai shi a suna ne. Wannan ba gyara abin kishiya a suna ne, ba kuka ce ba ai. Ka gan shi nan, duk wanda adda ciwon suga, insha Allahu rabbi, idan ya ɗebi cokali guda, abin da yake adadin 10 gram, kamar yawan magin nan ka haka za ai 10 gram ne ko, to an ka zuba shi ga soya milk ko madara, ma'ana dai protein, an ka zuba ciki, insha Allahu rabbi, idan an ka je awon suga ga mai shi, Allah ya kare mu, to in ya auna zai ga cewa ya sauka ya rage, insha Allahu rabbi. Wannan kuma ƙaro ne, ana ce mai Arabic gum, shi mai haske ne wanda a horon shi an gwada ma duniya ta yarda da cewa yana da yadis, wankin koda aka yi da shi. In ka samu wanda adda hori kana tsotsa shi ko ka jiƙa shi ka sha, to insha Allahu rabbi fitsarin ka ma sai ya canza asalin mai horon shi. Shi ko baƙin shi mai bauri, wanda adda bauri, wanda adda ɗan Kano mafile dysentery kenan ko, to yayin da yaka jiƙa shi, shi yana dafa shi kamar yanayin shayi, shina kurɓa shi shina sha ne, insha Allah rabbi zai ga abin shi ta kashin shi ta koma a hankali insha Allah rabbi. Wannan kuma ana ce mashi garin baban baɗe muke ce mai. Shine kake ganin an ɗauko ƙanƙara an zuba ƙanƙara sama ne, ta da bata narke ba. Ƙanƙarar ba ta ƙi tsiyayewa, ta ƙi narkewa. To wanga ne shi ko abin da ya kai sanyi yaka ƙonewa, wanganan sanyi bai raga mu sanyi. Don haka an kai gwaji ne ga ƙanƙara an gwada shi. Wannan ka ganta ba ɗoruwa ba ce? Ɗoruwa ce ko? To duk mai son jikin shi shi yi kyau, in ya kasa samun yan abubuwan da yaka buƙata, in yana haɗa ɗoruwa da gero ko dawa ana mai kunu, to abin da zai gani ga jikin shi mamaki ma zai sha. Ka ganta ai ba banza ta ba, don tumakai aka ba a tara masu ƙasari, za ga tumakai na ƙiba, nonon tunkiya habbar tsowa ya kai saboda abin da taka bayarwa. Wannan yaji ne muke haɗawa, gashi nan ana ce mai yajin alsinamuki, da muna haɗa shi tare da maganin macijin ciki. Ya ka zuba shi ga abinci sai a riƙa kashin tsutsa ciki. Wanga da ka gani. Sai wannan ka ganta, ana ce mata alkaman mata. Wanga da ka gani shi ko mai olsa, zahin ciki, yayin da ya mai da shi gari, ya ɗebe shi teaspoon ɗan cibin na shan shayi, to shi kaɗai ya zuba shi cikin soya milk ko nono ya sha, insha Allahu rabbi yana samun sauƙi insha Allahu rabbi. Wannan to shi kuma ba namu ba ne, wanga na waje ne, wannan kayan waje ne, ana ce mashi cizarar gari. Wannan ba shi na waje ne, na Algeria can aka kawo mana shi nan, ko tsirowa bai yi shi, wannan na Algeria ne, ka ganai. Shi kuma abin da yake shi kuma wato wanda ka yawan rihi, yawan tusa, to insha Allahu rabbi in ya daka wanganan to sai ya bari shi wannan ba. Sai wannan ka ganai, ana ce mai ɗan ƙumasa, shi ne nan, ka gani ko? Ɗan ƙumasa annan shi ko sirri ne na mata, ba ni faɗa ma Nura, ban faɗa ma, sirrin mata ne, ba ni faɗa ma. Sai wannan ba ni faɗa maka. Sai wannan minan nas, ko kai ka sha wanganan sai ma amfani, ko kai da an namiji balle su. Sai wannan ana ce mashi balge ko zunzuna, balge ko zunzuna wanga da kake gani. Shi kuma mai typhoid, ciwon shawara, in ba zama chronic ba, akan ɗebe shi da shi da ƙwai ake soyawa, ba a sa gishiri kuma ba a sa Man gyaɗa, akan sa man manja ko man kaɗe ko man kwantarola ko man riɗi, to su suna yi wannan. Wannan kuma kaga ba ɗaya ba ne, amma su zo kala guda. Shi ko wannan wanda jiki ne ka takurewa, ka ganai haɗa shi akai tare da alif, sai a murji da alif da alif da shi wanganan ake haɗawa da lalle, sai a kwaɓa su ana mulka amarya, zaka ta ƙyalƙyal, ta kamar tangaram, ta sulɓi ga da kake gani, Malam Nura. Wannan kuma ga yanan shi aka ce ma geron mata. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne, ba kuma kowa Allah ya ba shi ba, amma dai mu Zamfara State, alhamdulillah, Allah ya ba mu shi. Ana miya da shi, ana kayan ƙanshi da shi, kuma yana da fa'ida dan yayin da mace ta ƙi al'ada, ya zamanto cewa tana samun matsala wajen al'ada, to wangana yayin ta daka shi gashi nan tare da abincinmu, ka san mun saba yin gumba, an kai gumba tai da gero ko dawa ko shinkafa, idan ana sha, insha Allahu rabbi, kwana 3 za ka ta fara al'ada. Ka kenan yana ƙarin jini ne, dan da abin da ya kawo al'ada to jini ne kenan ke ƙaruwa. Kuma mu kuma Zamfara Allah ya ba mu shi, ana samu ne yankin Mada da ƙasar Tsahi da Kanoma, su Allah ya ba wanga, ka gan shi nan. Amma nan Gusau ba, ƙasar Gusau ba mu da shi, amma da Tsahe da ƙasar Mada da Kanoma su Allah ba wanga. Zamfara Allah ya ba mu shi matuƙa, kuma arziki ne, ka gane nan. Don haka muna kira dai ga hukuma ta sa idanu wurin saran itatuwa don Allah. Sai wannan ana ce mai kashmir, gashi ka ganai, namijin kanunfari. Duk abin da Allah ya yi, Allah ya mace ya namiji, to wanga sai an kai shi, shi an namijin kanunfari, ka ganai, ƙanshi gare da yaji. Sai wannan suna ne fasakaron gwanja, ko ka ce tuntuɓen harshe. Wanganan da kake gani wannan barama sai ɗaukuman bulalan mata, ɗaukuman bulalan mata ga ta nan. Wagganan bulalan mata ce, bulala ta mata, katon banza. Kaga abin da ka nuhi ko barama sai mayan a to ai kwan mu gwada huɗu gaskiya. Ita kuma jiƙa ta akai kawo. Ita wagga bulalan mata akan jiƙa ta tare da soɓo da kanumfari da kimba har da citta don a samu glucose, sai a kawo brown sugar, mazan ƙwaila, sai a jiƙa, sai a tsimi. To duk ka ganin gidanka an yi, kakka yadda ce kai ma a 'yan ma kohi, a 'yan ma ɗan kohi ka sha ka jiya, ba ka sake bari bayan ba da bazi.
Kai.
Sai wannan 'ya'yan zogala ne, 'ya'yan zogala, moringa seed in ji 'yan boko ko. To ita to har yanzu ba a gama ƙware maganinta ba. Ita har yanzu ana ba kaji, ana ba dabbobi, ana ba mutane 'yan adam. Ita yanzu ganin ba gama gano, har yanzu ba a gane maganinta ba. To don haka ba ma sai an dogon bayani kan ita wagga ba. Sai wanganan ga nan fasakwari, maƙoshinka in ya laƙe wai kana na ƙagewa, to sai a maka yaji da shi ko a rinƙa dafawa kana sha, ka ganai. Shi ma ba na shi ma na Najeriya ne, ana samu ne ƙasar Kogi, ana samu ne Kogi State, su Allah ya ba wanga icen, mu nan kuma ba mu da shi. Sai wannan akwai baƙin gajiji, akwai jan gajiji, amma duk ɗaya ne, don muka yi mai kwalliya. Dubaru na irin namu, sai mu kawo jan gargari mu watsa mai, mu yi baƙin gajiji, jan gajiji, duk guda ne. Shi kuma ana maganin gout da shi, ciwon gwiwa. Duk wanda gwiwa ta ka ciwo, ko kunkuru ne, ko kunkuru ne, ko kwanda ta ka ciwo, to ya jiƙa wanga tare da hannu, a rarraɗi kenan ko da hannu, ya jiƙa tare da hannu da shi, sai ya jiƙa. Ina son tafarnuwa ma zai iya ya sha in Allah ya yarda, insha Allahu rabbi zai yi, in Allah ya yarda, Allah sa a dace.
To yayi.
Masha Allah wala quwwata.
To masu kallon mu da sauraron mu dai, kun ji yadda muka zanta da manajan darakta na wannan ɗan ƙwarƙwarar kamfani mai samar da kayayyaki na Hausa, magungunan Hausa da matara kama. Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin. Muna godiya, muna godiya da kulawa. Allah ya tsaya muku. To muna nan cikin zaune cikin sabuwar kasuwa. Central Market ta Gusau.
Lambar shago.
Lambar shago ita ce
Ni dai ku.
73 I 74.
To lambar waya fa?
0810 32 40 922.